Me ma'anar maqam mahmud? Ha? Maqam mahmud na ceto, me ma'anar ceto? Mutane ba su fahimta ba. Na'am. Na'am, wani matsayi ne ma'ana na musamman, mai matsayi na abin yabo. Dan a ƙarƙashin wannan matsayin za a huta. In an tashi daga kabari, akwai wani gurin da za a je a tsaya a makale a gurin, sai an yi shekara 40 na ranar ƙarshe ana daga da kawuna sama. To manzon Allah shi zai hutar da mutane, zai taka ya je gun ubangijinsa subhanahu wataala. In ya je ya faɗi ya yi sujada, sai Allah ya ce ka faɗi buƙatarka, sai ya faɗi buƙatarsa, sannan sai Allah ya zo ya yi ya raba hisabi. Kaga hatta ɗan aljanna a wannan gurin da sun wahala, an shiga wahala, don haka za su ruga su je gun Adam ya bada uzuri, wajen Nuhu ya bada uzuri, har a zo akan wa? Akan manzon Allah. Kaga shine wannan matsayin kenan abin yabo ne, abu ne wanda za a yabe shi a kai, wanda ya sa hatta 'yan aljanna sun futa daga wannan wahalar. Wannan shine maqaman mahmud. Wal haudul mawrud, kuma shine ma'abocin al haud, matattarar ruwa, ruwan da yake zuba daga aljannar Firdaus yana gangara ne a cikin tafkin Annabi, wanda al-mawrud, wanda za a gangara a je a sha wannan ruwar. Allah ya yi shi ne don ya karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa imamun nabiyyi, kuma manzon Allah shine shugaban annaba gabaki ɗaya. Wa khatibuhum, shine wanda zai kaddamar da khutuba a gobe ranar ƙarshe a taron annabawa. Wa sahibu shafa'atihim, kuma shine wanda zai ceci kowa ya huta daga wannan tsayuwan da ake yi. Mala ya ce alkalam fi ummati Muhammad wa ashabihi, bayani game da al'ummar Muhammad da sahabbai. Ummatuhu khairul umam, al'ummar manzon Allah su ne fiyayyun al'umma, ba dan komi ba, dan al'ummar Muhammad sun siffantu da siffofi kamar haka. Wannan ita ce siffan da ta sa suka tsara kowa. Duk wanda yake son ya zamanto cikin wannan al'ummar, to ga siffofin guda biyu. Umar ya ce dole ka sauke wannan sharaɗi. Kuntum khayra umma, dan kyanku, dan me? Ta'muruna bil ma'ruf. Al'ummar Muhammad na daga cikin siffarta, al'umma ce masu son yada alheri a cikin mutane, masu yaƙi da barna. Idan wannan ce siffar koyan uwa musulmi, dan kai musulmi kamar ruwan hadari kake, duk inda ka faɗi za ka amfana. Wannan shine musulmi. Da haka annabi ya ce al-muslim man salima al-muslim, na'am, man salima al-muslimuna. To idza salima al-muslimuna min lisanika, labudda an yantafi'u bi khairika. Musulmi su amfana da alherinka, su kuɓuta daga sharrinka. Wannan shine musulmi. A duk inda zaka je malam, addininka shine gaba, kana kishin tallace addininka. Wannan siffar ita ta ɗaukaka al'ummar Muhammad, ta ɗara su akan dukkanin al'umma. Ba dan kyanku ba, ba dan komai ba malam, dole ne mu zamanto du'at ila Allah. Duk idan muka tsinci kanmu, mu zamanto du'at ila Allah. Kuma gurin al'ummar Muhammad, an gane, su kammala gurbin da me ha wani gurbi za su kammala. Kada ya kasance hadafinmu mu zo mu tattaru a gari ɗaya kurun don garin yana daɗi, akwai samun kuɗi. Wannan ba hadafi na al'ummar Muhammad bin. Al'ummar Muhammad hadafinsu da'awa. Idan wannan yankin an samu masu cika wannan gurbin, to ku yi wani yanki malam, ku tare ta can, wannan su tare, sai mu haɗe gaba ɗaya. An gane, wannan shine gurin mu malam. Yanzu idan kai ka zo ka maye wannan gurbin, sai mu je wani inda babu tauhidin, a je can sai a karantar. An gane, wannan shine gurin musulmin ƙwarai malam. A duk inda yake, addininsa shine gaba gaba, kuma addininsa abin tallacewa dan wa musulmi. A dalilin haka din Allah ya ce ya fifinta mu akan dukkanin al'ummomi malam. Amma musulmin da shi hamminsa kare abincinsa, wanda me za da kai ba amfani. Allah ba san irin wannan musulmin malam.
Wanda su bakinsu su musulmi ne, amma ayyukansu ba su nuna su musulmi ba ne. Diya haka ne malam, abincinsa ya fi mi, ya fi addininsa. Allah samu gane. To wannan ba sa daga cikin al'ummar Muhammad wanda annabi zai faranta rai da su. Wa ashabuhu khairu ashabil anbiya, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam duk cikin al'umma babu al'umma masu zukata masu tsafta da kyau kamar al'ummar, kamar sahabbai. Bayan zuciyar manzon Allah babu zuciya mai tsafta kamar zuciyar wa? Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa afdal ummatihi Abubakar, fiyayyensu shine Abubakar. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a.